Assalamu alaikum, sunana Fatima Jibrin. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo namu. In kallon ka kenan na farko, to ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun bidiyon mu a duk lokacin da muka ɗora. A yau wannan bidiyo ina tare da kurakurai guda 12 wanda kada ka yadda ka yi su a farkon zamantakewa ko a farkon soyayya. Akwai kurakurai da dama wanda suke haddasa rashin jituwa da kawo ƙarshen zamantakewa ko ƙarshen soyayya. Akwai su da dama wanda mu muna kau da kai a kansu, wanda bai kamata mu dinga kau da kai a kansu ba. Wani zamantakewan zaka ga yana ta lalacewa, yana ta lalacewa, yana ta lalacewa, ka rasa ina ne makama. Ƙila in ka yi sa'a ka samu ƙila a cikin waɗannan abubuwan da zan faɗa su ne matsalanka, sai ka yi ƙoƙarin yadda za ka yi ka gyara. In wanda kake ka yi dama ya riga ya lalace, to in za ka fara wani a nan gaba, kada ka sake maimaita kuskure. Na farko, ka zama mai iya sarrafa tsoronka. Iya sarrafa tsoro shine, tsoro ne yake sa mutum ka haɗu da mutum sai ka ce sai ka canza shi dole ya zama yanda kake, kana tsoron kada ka rasa shi. So in bai zama yanda kake ba, kana ganin za ka iya rasa shi a kowane lokaci. Kana ganin za ka iya rasa shi a kowane lokaci, to tsoron nan ya kamata ka fara controlling. Komai a hankali ne, ba wanda yake 100% perfect. A hankali a hankali ne kake iya canza mutum. Canji ba zai zo maka at once ba. Wani garin ka canza mutum, wani yana nan yana saboda wannan tsoron yana cin shi, sai ai shi yanzu yanzun nan dole mutum sai ya canza. Ba wanda zai canza dole, sai yau da gobe, aka ce ta ƙi wasa, in ji Hausawa. Kuskure na biyu shine ka zama mai kau da kai akan aibinta. Aibi ta, in na ce aibi ina nufin kowa yana da aibi, kowa yana da kurakuran da yake yi a rayuwa. Kana da kurakuran da kake yi a rayuwa, ina da kurakuran da nake yi a rayuwa, shi ma wancan yana da kurakuran da yake yi a rayuwa. Mu zama masu kau da kai ma juna. Ba kowane kuskure ba ne za mu fara shouting, mu fara complaining, ni wannan abin kaza, ni kaza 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 kaza. So mu zama masu kau da kai akan kurakuran abokanan zaman mu. Kuskure na uku shine ƙarancin sha'awa. In na ce ƙarancin sha'awa, wannan ina yi da ma'aurata ne. Ƙarancin sha'awa yakan iya zuwa ma mace ko yakan iya zuwa ma namiji a kowane lokaci. Na farko, gajiya yana sa ƙarancin sha'awa, sannan shiga wani hali na tashin hankali yana sa ƙarancin sha'awa, sannan yanayi ma yana sa ƙarancin sha'awa. To idan irin haka ya faru, ya kamata a farkon zamantakewa mu fara ba ma juna uzuri. Idan na ce ba ma juna uzuri, shine mutum ya ɗaga ma matar shi ƙafa ko mace ta ɗaga ma mijinta ƙafa in yana cikin wannan halin, don ana samun ƙarancin sha'awa. Ba wai kuma ka je ka dinga zarge-zarge ko ki je ki dinga zarge-zarge. A'a, akwai yanayin da yakan zo ka ji baka son ma kwata-kwata, ba ma baka da sha'awar, ba ma ƙaranci ba, kwata-kwata za ka ji ba sha'awa. To mu dinga ma juna uzuri. Kamar maza, idan ka nuna ma matanka tana cikin wannan halin, ka matsa mata, zai zama ta fara tunanin dama abin da ya sa ka aure ni kenan. Gara idan tafiya ta yi nisa, ita da kanta idan ta karanci yanayin buƙatunka, in tana son ka kuma tana son ku zauna lafiya, Zai ta iya yiwuwa ko da tana cikin wani hali ba za ta nuna maka ba don ta ga ta biya maka buƙatanka. To yin wannan uzuri yana da matuƙar amfani a zamantakewa. Abu na huɗu shine ka kasance haƙiƙanin kai. In na ce ka kasance haƙiƙanin kai, ina nufin ka kasance kai ɗin yanda kake, ba wani abu da ka ara ka yafa. Duk Bahaushe idan na ce ba wani abu da ka ara ka yafa, na san zai fahimci abin da nake nufi. Ba wani abin da ka ara ka yafa yana nufin ba wani hali da wanda ba naka ba ne kake yin shi na dole saboda ka ja hankalinta. Na farko, kaman za ka ga wani marowaci ne, ƙazami ne, ba shi da kirki, amma duk zai aro kyauta, ya aro halin kyauta, ya aro halin tsafta, ya aro abubuwa da yawa ya zo mata da shi. Ita lokacin da za ta aure ka, wannan sabon mutumin da ka ara, kai rigan sabon mutumin nan da ka ara ka sa shi ta aura. Sai zamantakewa ya yi nisa, sai ta gane cewa ashe wannan ba mijin da na aura ba ne, ya komi ya zama opposite. Ko ni ne ba zan zauna da kai ba, maganan gaskiya kenan. Na auri mai kirki, mai tsafta, mai iya soyayya, sai in zo in ga komai zero. Wallahi ba zan iya ba. So ya kamata ka fito a ƙazaminka, ka fito a mara kirkinka. In mafaɗaci ne kai, ka fito mata a mafaɗaci ne kai. In za a yi, a yi, in ba za a yi ba, ba za a yi ba. Idan ta nuna bata karɓe ka ba, ya nuna cewa tabbas ba abokiyar rayuwanka ba. Akwai wacce tana nan da faɗanka da komai da komai, haka nan take son ka, kai ɗin take so. Ya kamata mu dinga kulawa da wannan. Abu na biyar shine rashin iya magana ko rashin ba da daman yin magana. In na ce rashin iya magana, mutane da yawa sun san abin da nake nufi da rashin iya magana gaskiya. Za ka ji an ce wane bai iya magana ba. In aka ce mutum bai iya magana ba, yana nufin komai kawai ya zo bakin shi zai gaya ma mutum. To kana da mace budurwa ka ko mata, rashin iya magana yana lalata zamantakewa. Kar yaɓo abu ka yaɓa mata. Haka ke ma mace, rashin iya magana ya ma fi yi mana illa mu mata, saboda mu mata muna iya tolerating rashin iya maganan mazajenmu, amma maza ba sa iya tolerating rashin iya maganan mataye fa. Wallahi ba sa tolerating. Saboda me? Za ka ga da wuya mace ta fito ta ce maka mijinta bai iya magana ba, sai dai wasu a gefe su gani su faɗa. Za ta yi tolerating. Da ya yi mata ɗaya biyu, in tana son shi za ta ɗau ɗamarar zama da shi. In yayi za ta ce ai halinka ne, ka saba dama, ni wannan ne na saba ji. Amma idan bata in ka ji har ta fito ta faɗa cewa mijinta bai iya magana ba, to wallahi ya ƙure ta ne. Amma namiji bai da wannan haƙurin. Duk sanda yake ma mace, rashin iya magana na zubar da darajar ta to zero level a wurin shi. Ya kamata mu gyara, mu dinga tauna magana kafin mu dinga mayar ma da abokanan zamanmu.